Jibi abin da yake faɗa: "Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu." Ka duba gani ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare yadda ga shehu. To za mu gangaro abin da ya kawo. Allah sa ban ja da yawa. Muhimmancin da Shehu Ibrahim ya bayar game da neman ilimi. To babban ilimi gaba ɗaya ga musulmi shine mai Alƙur'ani, kuma ita ce babban ƙaramar Maulana Shehu Ibrahim, Alƙur'ani da Allah ya bashi. Kai, ba ma Maulana Shehu Ibrahim ba, wallahi duk wanda yake faida Shehu Ibrahim, yake tare da Shehu Ibrahim, ya miƙa wuya, ya yarda da Shehu Ibrahim, wallahi wannan karamar sai ta shafe shi, domin addu'a yayi kuma Allah ya karɓa masa addu'arsa. Maulana Shehu Ibrahim makaranta Alƙur'ani ne gangaran, mi da yaran mu ko gangaran haka yake. Ya karantar da Alƙur'ani da tafsirinsa da ilmansa da yaruka kala-kala, da yaren Larabci da yaren su, duk kowa ya san shi, ya san shi da wannan. Kuma duk 'ya'yansa suna ƙanana Allah yake ba su Alƙur'ani. Ka dubi mutanenmu na fahimta, sai ka gani suna ƙanana sai ga da Allah ya ba su Alƙur'ani saboda biyayya ga Maulana Shehu Ibrahim, kuma sun shiga karamar da Allah ya bashi. Ya yi makarantu na tafizul Qur'an da yawa. Akwai wata makarantarsa wadda akwai malamai tun a wancan na Senegal da na Misra, na 'yan Azhar da na Murtaniya suke karanta da halkar Qur'ani da raguwar ilimai. Bari ka ji wani baiti da shi yake faɗa wanda za ka san Alƙur'ani ya roƙi Allah ya zama karamarsa kuma Allah ya bashi. Shi yake cewa: "Wal taj'al hifda kitabal karimi karamati ila liqa'ikal azim." Haka ya gaya wa Allah, ya Ubangiji, ga wani abu da nake so ka sa mun hadda Alƙur'ani mai girma ta zama karama ta. Allah ya ce na baka shi. Iyayensa mahaddata Alƙur'ani ne maza da mata. Kai, ba shi, mabiyansa ma, mabiyansa wanda suka bi shi suka miƙa wuya, duk inda ka taɓa suka ce da kai shehu. Allah ya ƙara Shehu ma ɗayar Bauchi lafiya. Na ji ana hira da shi, yake cewa, ake cewa da shi, kar muka Allah, hadda Alƙur'ani da laƙani kuke samu? Yace a da can in za mu hadda Alƙur'ani da laƙani ake yi ce, amma tun da muka zama muridan shehu muka daina laƙanin Ƙur'ani. Ce wallahi tun daga nan da ni da ayana ba ma laƙanin Ƙur'ani, kawai laƙanin mu Shehu Ibrahim. Yace domin ga abin da ya faɗa kuma muna biyan sa ne, shi sa da Allah ke ta ba mu Alƙur'ani. To fa ba shi kaɗai ba, duk inda wanda yake wannan layin yake, wallahi sai kaga Alƙur'ani a jikinsa, a halayensa, a ɗabi'unsa, sai kaga Alƙur'ani. Allah ya saka musu da alkhairi. To ba ƙabilanci zan yi ba, amma shi Ibrahim da lugar Larabci, kawai ne sai ai daga ɓangaren Larabci yake yayi zancen Larabci, bayan shehu yana da abubuwa akan Islamic studies da yawa. Amma dai Shehu Ibrahim ya yi gwagwarmaya da Turawan Faransa akan ya ƙi yadda 'ya'yansa su shiga makarantu na koyar da bokon wancan lokacin. Ya ƙi yadda, duk yadda aka yi da shi da takura masa da aka yi, bai ya sa 'ya'yansa a nan ba. Ya bar 'ya'yansa su yi karatun addini tare da shi da makarantar addini. Daga nan kuma duk ya tura su Azhar, mafi yawan suka je suka yi karatu, suka zama manya-manyan bujiman malamai. Ga sanan kana ji, inda ƙwaya ɗayan aka ɗauka sai ka ga kamar shehu ne da ransa. Allah saka musu alkhairi, Allah ƙara yadda gare su. Yana da wata makaranta da yake da ita ta Arabic ce da kuma Islamic studies a Kaulaha. To mu dawo yanzu wannan ilmai guda biyu, Alkur'ani da lugar Larabci. Idan kana magana akan zaburar da Shehu Ibrahim yayi akan a nemi ilimi, tunda kun ga lokacin tsakanin magarba da isha ne, ba zai yiwu mu yadda muke so ba. Ba da haka ba, akwai hudubobi na shehu da yawa da na samu nake so da a ce mun barje su a nan, amma ba zai yiwu ba. Amma Larabawa suna cewa ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Abinda ba za a same shi duka ba, to kuma ba za a ce a bar shi duka ba. Bari mu ɗau littafi ƙwaya ɗaya tak, ya isa ya nuna maka zaburarwar Maulana Shehu Ibrahim ko Maulan Shehu Ibrahim Inyass, Allah kare da gare shi, da ilimi. Akwai littafi ne, Tabsiratul Anam. Wannan kawai ya isa ya baka title, Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Tabsiratul Anam ko fi anna al-ilma huwa al-imam. A sanar da anam, mutane ga baki ɗaya, A wayar da su, a gaya musu cewar ilimi shine jagoran rayuwa. A ina ga ko wannan muka ɗauka ya ishe topic ɗinmu, muhimmancin da Shehu ya bayar wajen koyar da ilimi. Wannan littafin, akwai wani bawan Allah, Allah ya saka masa alkhairi, ya yi wata dirasa akan littafin, ta ban sha'awa. Ya taƙaice littafin, ya faɗi main abubuwa da suke cikin littafin, wanda su za mu yi ɗai-ɗai-ɗai, ba su ƙwaya uku ba ko huɗu, su za mu ɗan shafi kansu da ɗan misali ɗaya ko biyu, kuma Allah da sai mu ja birki a nan. Amma ba dan mun gama ba, ba dan wato an faɗa abin da ake so a faɗa ba, sai dai ya zama to a ɗan ba da misali saboda wani masoya su ji daɗi, masu tasowa kuma su san cewa fa ba a rayuwa babu ilimi. Alhamdulillah, wannan ɗariƙar tamu da wahala ka samu wanda baya neman ilimi, da wahala, da wahalar gaske kaga wanda yake yin ta da jahilci, domin tun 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 tuni. Allah ya saka mai gidan nan da alheri. Wallahi ba wai ko ganin ido ko an abu, wanda muka zo tare da su sun sani. Ina yawan ba da misali, aka yi abu sai in ce Allah ya ji kan Alhaji Baringi, ina yawan faɗa. Wallahi tun ni dai tun ban da wayo, tun ba inda ake zuwa da ni, har ne wayo, na san irin majalisu da ake yi a gidan nan, wallahi na sani. Kuma tun a wancan lokacin za ka da abin da ake na ɗariƙa za a zo a wayar da kai, saboda haka ba za ka yi ɗariƙa da jahilci ba. Me yasa kake kaza? Sai a ce ma gashi. Me yasa kake kaza? Gashi. Me yasa? Ala dawil kitabi was sunna. Ko duk abin da kake yi a ɗariƙa, in ma wanda yanzu irin yan ƙananan ƙananan yan matasa nan da ba ku sani ba, to ku zage dantse. Duk abin da ka ji an ce da kai ka yi shi a ɗariƙa, wallahi muna da hujja a Qur'ani, muna da hujja a hadisi. Sai dai in kai baka dage ka je ka koya ba. Za a ce kai lazimi da safe, kai lazimi da yamma, ka yi wazifa, ka yi kaza, kai karatu Alƙur'ani, a baka sharuɗa. Duk daga cikin sharuɗa da za a baka duk hadisai ne da ayoyin Alƙur'ani. Za a ce da kai ka sada zumunci, ko ba a faɗa? Ka bi iyayenka, ka yi sallah a cikin jam'i, ko ka yi gaskiya, kar kai ƙarya, kar kai kaza. Duk wanda za a bashi ɗariƙa, da na da da na yanzu, sai an gaisa da kai, an baka wani, ka ɗau alƙawari, a ce ka ɗauka. Kuma duk wanda ka ɗauka Alƙur'ani ne ko hadisi ya tabbatar, ashe ba da ka muke yi ba. Allah ya saka shi da alkhairi. Wannan littafin, wannan bawan Allah ya ce littafin ya ƙunshi introduction, da Larabci mu ce muqaddima, sannan kuma akwai kamar chapters guda uku, ko fasalai ko bangarori guda uku. A cikin muƙaddimarsa ko a cikin gabatarwarsa, gabatar Shehu a littafin, ya ce falala, ya ƙunshi cewa falala addini shine ka sami ilimi. Ba wai mujarradin nasabar ka ce za ta baka falala a cikin addini ba. Babana malami ne, kakana malami ne, ba shine falala ba. A ni ma malami. Wannan ita ce, saboda shi ilimi wani abu ne wanda yake ka samu kowa ya samu. Yanzu misali, idan mawadaci ya rasu, za a raba gado, ɗan za a ba shi kuɗi, ‘ya'yan duk za a ba su kuɗi. Amma idan malami ya rasu, aka taro ‘ya'yan maza da mata, sai dai a raba musu wani abu, amma ba za a ce to bari a gutsuro ilimin fiqhun su kai a baka tun da kai namiji ne, bari a ɗauko ilimin kaza kai a baka, saboda babu wannan ba zai rabu ba, ya tafi da ilimin san ba kai ba. In Allah ya sa kai kuma shine zaka samu. Fasali na farko banda wannan introduction din shine wato falalar ilimi da malamai. Fasali na biyu ya magana akan matsalar jahilci. Fasali na uku ya yi akan ladabin mai koyon ilimi da ladabin mai ba da ilimi. Kaga wannan muna samun matsaloli da yawa. Mai neman ilimi sai ya iya ladabin da zai sami ilimi. Idan baka yi ladabin ilimi ba, duk karatun da za a dura maka ka tashi, wallahi ilimin ba zai maka amfani ba. Haka mai ilimi akwai ladubban da sai ka siffatu da wannan ladubban sannan ka zama malami. Idan ba haka ba, kai ma ba za a kiran ka malami ba. Duk yadda kake so ka sami ilimi, duk karatun da za ka samu, to sai ka yi biyayya ga malami, sai malami ya zama uwa, ya zama uba, ya zama abokin shawara, sai ka miƙa wuya. In kana jin wani abu a zuciyarka game da malami, wallahi ilimin ba zai maka albarka ba. Ina da misalai da yawa amma ba zan bayar ba. Sai kuma conclusion ko khatima wanda ya yi akan Fa'idojin littattafai da kwaɗayin mallakar littattafai ga masu ilimi. To gabatarwa da Shehu ya yi, yana gabatarwa cewa da ya ga abu mutanen zamaninsa, wato zamani ya ruɗe su, ya zamanto kwata-kwata sun shagala da wasu abubuwa, sun ƙyale ilimi, sun ƙyale Alƙur'ani. Yace shi yasa ya rubuta wannan littafin na Tabsiratul Anam, saboda ya jawo hankali da iyaye da kakanni da yara. Sannan ya taɓo falala da ake samu da ilimi ba na nasaba ba. Ya kawo abubuwa nan ga su ba za su kirgu ba da yawa, amma barin ba da guda biyu ko guda uku. Na ɗaya, ya kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa nahnu ma'shar al-anbiya ila nurathu, mu daukacin annaba ba a gadon, haka manzo Allah ya faɗa. To kuma al-ulama warathatul anbiya, malamai su ne magada annaba. Kaga ashe ilimi, in Allah baka ilimi, yanzu kana nan Allah baka ilimi na addini sama da shekara 1400 rabanka da annabi alaihi salatu wassalam, amma kai magajinsa ne. Saboda me? Saboda darajar ilimin da ka samu. Ya ba da wata aya da Allah yake faɗa, inna akramakum indallahi atqakum, cewa mafi girma a gurin Allah shine mai takawa, masu takawa. To kuma ba a samun takawa sai da ilimi. Sannan Shehu ya ba da wasu azanci ko karin magana iri-iri na Larabawa da yawa. Misali ɗaya yana cewa asharafu bil himam al aliya la bil rafim al bali. Shi ɗaukaka ana samunta da himma, babban himma ake samun ɗaukaka, ba da rididdigaggun ƙasashe da ƙasusuwa da aka binne, ba nan ake samun ɗaukaka ba. Ma'ana kai za ka nemo wa kanka ɗaukaka, ba a'a kai tutiya da mahaifinka maɗaukaki ba ne, ba haka ba ne, kai ma motsa. Daga ciki ya kawo maganar Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah kare da gare su, ya ce Annabi Sulaimanu dan Dawud an ba shi zaɓi tsakanin ilimi da dukiya. Allah ya ce zaɓa wanne yake so, ilimi ko dukiya ko mulki. Ya ce sai ya ce da Allah ya fi son ilimi. Sai da ya ce da Allah ya fi son ilimi, shi ko Allah sai ya ba shi dukiya ya ba shi mulki, saboda falalar da Allah ya ba ilimi. To a gurguje Shehu ya kawo a azamu manzilatan al'ulama, wanda ya fi kowa daraja a gurin Allah su ne malamai. Nan ma ya ba da misalai da yawa, amma misali ɗaya ya ce Allah yana cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikatu wa ulul ilm. Ko Allah da kansa ya kafa shaida, ya ba da shaida cewa shi ne Allah shi kadai. Mala'iku sun yadda, sai ya ce mai wa ulul ilm, da malamai. Shehu ya ce wannan yana nuna daraja da ɗaukaka ta ilimi. Kaga ashe mutum ne wanda ya kamata mutum ya dage ya samu saboda ya shiga wannan ɗaukaka. A gurguje dai muka ƙyale wannan poem ɗin, shi ma muka tafi can ƙarshe-ƙarshe ya kawo hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da gaske manzo Allah yana cewa kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takun al-khamis. Zama malami ko mai neman ilimi ko mai sauraron ilimi ko mai kaunan malamai, kar ka zama wanda baya layin nan sai ka hallaka. Wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Imam da Sayyidina Abu Hurairah ya rawaita, yake cewa sammai bakwai da abin da yake cikin su da ƙasai bakwai da abin da yake cikin sun yi kuka na tausayawa ga waɗansu mutane. Na farko, li azizin dalla, ga wani mutum maɗaukaki mashhuri babba da ya koma makaskanci. Na biyu, wa alimin talabu bihil juhal, da malami da yake tsakanin jahilai suke wasa da hankalinsa. To mu tafi a ƙarshe mu ga cewa wannan 'yan misalai da muka bayar duk za su nuna mana wannan muhimmanci na ilimi da zaburarwar da Maulana Shehu Ibrahim ya yi a kan neman ilimi. A daga ganin wannan takardar na san matsayin da dama, kuma na san arina na kwakuso kuma ga lokaci, amma zan rufe da abu ɗaya, wata huɗuba ta Maulana Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda, da ya yi ta a ɗan gugutsire ita: wal insanu idza balaga mablagar rijal, idan mutum ya kai mutum, Awwal ma yata'allaqu bihi idza kana dhu himmatin aliya, abinda zai fara rataye zuciyarsa akan yana da himma shine an yaksibal ilm, ya sami ilimi. Bayan ya sami ilimi ba, summa yaksibal mal, sannan ya nemi dukiya. Sannan kuma ba, summa yaksibul mar'a, sannan ya samu matar da zai aura. Wannan haka maulan ya jera wannan abu. In dai mutum yana da hankali ya zama mutum, to abin da ya kamata ya fara nema ilimi. Da ilimi ba dukiya, banda dukiya ba mata aure. Bari a ji hikimar Shehu. Sai ce fa idza bada bil ilm, idan mutum ya fara neman ilimi, nalal gina, to zai samu arziki, zai samu wadata in Allah ya bashi ilimi. Wa nalal mar'a, kuma zai samu matan ma. Amma wa idza bada bil mal, idan ya fara neman dukiya ba ilimi ba, nalal mar'ata wa baqiya jahila, to zai samu mata ya aura ko nawa ce, amma zai wanzu a matsayinsa jahili. Sai Shehu ya ce wal jahilu mayyitun, shi ko jahili matacce ne, wa in kana hayya, ko da yana da rai. Ai ba mu da ja akan wannan. Jahili ko da yana da ransa matacce ne, gara ma mataccen ma wata kila. Sai ya ce wai za ba da bil mar'a, idan mutum ya fara neman aure fa, faqadal ilma, kuma sai ya rasa ilimi. Wa faqadal gina, kuma sai ya rasa dukiya. Wa rubbama yafqidu aidan, yace wani lokacin ma kuma matan ma ya zo ya rasa. Ke wace fa ala hadha ayyuha talaba, kuma abuta ilimi masu himma, ibda'u bil ilm, ku fara neman ilimi, ku dasa kanku a ilimi. Wa antum fi sinni shabab, alhali kuna shekarun ku na kuruciya. Fa asaru shabab baraka, zamanin kuruciya akwai albarka a ciki. Wa khairul umr, kuma shine mafi alkhairin rayuwa. To wannan a takaicen takaicewa, in muka kalla ga baki ɗaya zai nuna mana muhimmancin da Maulana Shehu Ibrahim, ko da wannan littafin muka kalla ƙwaya ɗaya da wannan hudubar da muka rufe, za ka ga muhimmancin a tashi a nemi ilimi. Abin da zan rufe da shi nasiha ga mu ga baki ɗaya, da manyanmu da matasanmu da yaranmu, da masu bin ɗariƙanmu da ma da ba sa bin ɗariƙanmu. Ma da mutum musulmi ne, to ba shi da wani abu illa addinin musulunci. A addinin musulunci ba ka da wani abu da ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya za ka yi ka san manzan Allah? Sai da ilimi. Ya za ka yi ka san bayan Allah? Sai da ilimi. Ya za ka yi Allah ya san da kai? Sai da ilimi. Ya za ka yi bautar Allah? Sai da ilimi. Ya za ka shiga aljanna? Sai da ilimi. Domin ba a bauta Allah da jahilci, sai da ilimi za a bauta Allah, kuma ba za a shiga aljanna ba sai an bauta wa Allah. To wannan ga 'yan uwa gaba ɗaya, mu daure, wanda ma yake nema ya ƙara zage dantse, domin ba a gajiya da neman ilimi tun daga zanin goyo har izuwa kabari. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda di halarci wannan majalisi namu, Allah ka haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Asalin mai zawiyar, Allah ya kyauta hukunci, Allah ya ƙara rahama a gare shi. Kuma waɗanda ya bari ga sunan zakakurai, su ma jagorori a wannan tafiya, Ubangiji Allah ya riko da hannunsu, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Duk da muke a nan, kowa da abin da yake damunsa, Ubangiji Allah ka yaye mana. Kowa da bukatarsa ta alkhairi kuma, Ubangiji Allah ka biya mana. Yaran mu, Allah ka shirya mana su shirin addini. Allah ka sa layin da muke kai, Allah ka sa su taso a kai, su ma su mutu a kai, su bar gado a kai. Alfarma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.